Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma wannan zauren maza da mata daga lamba ta farko har izuwa lamba ta ƙarshe. Muna fata kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya a halin yanzu. To, muna ganin kamar wani bidiyo na yawo na nuna kamar 'yan kasuwa wai na Maraɗi, wai suna son kamar a buɗe musu iyaka. Su sun yi kira suna son a buɗe iyaka saboda suna 'yan kasuwa. To, a nasu faɗi 'yan kasuwa na, amma su sani duk kasuwancin da suka yi, amma matsayinsu na ƙyan Nijar ɗin, duk kasuwancin da suka yi in babu kwanciyar hankali ba su iya wannan kasuwanci nasu. Abin da ya kamata su sa cikin kansu kenan. Sannan duk kasuwancin da suka son su yi na suna matsa a buɗe musu iyaka, in dai har Nijar tana cikin barazana na fuskantar wani hare-hare, to kasuwancin nan nasu ba za shi yi ba. Saboda haka mu abin da mun ka ɗauke su ba 'yan kasuwa ne ba, kuma ko da 'yan kasuwa na na Maraɗi, to magana gaskiya ba su cikin masu kishin Nijar. Abin da suka nuhin nan ba magana ta ba ta kawa a buɗe musu iyaka, a'a, kishin Nijar ma na ba su da kwata-kwata. In ba haka nan ba, tsakanin da Allah, abin da mun ka ɗauka, in ba haka nan ba, tsakanin da Allah, yaushe irin zaman da muke yi da Benin, sojoji yanzu haka, sojojin Faranshi an tabbatar suna Parakou zamne, an tabbatar da hakan di suna zakkuwa su koma. Sannan ku zo ku matsa muna ku ce muna wai ala dole ku kuna son dole sai an buɗe muku iyaka saboda ku kawo abinci. Haba jama'a, dan shi mun ka ce ko da 'yan kasuwan Maraɗi kuke to ko ba ku kishin Nijar. Saboda abin da muka kula kawai Ɗahiru Mangal na kuka kishi kawai. Saboda abin da muka karanta, yawancin kayan daga shigowa Maraɗi, mun sani yawancin kayan daga shigowa Maraɗi a lokacin cikin kashi 100 kusan kashi 70 duk na Ɗahiru Mangal na da sauran masu kuɗin 'yan Najeriya. Amma har yanzu mu ba mu ga manya-manya 'yan kasuwa na Maraɗi sun hito sun yi magana ba. Ba mu ga irin su Alhaji Gago ba, ba mu ga irin na Sale ba sun taho sun ɗaga murya sun ce su ga buƙatar su, ga abin da suka so. To sai yaran ga na Ɗahiru Mangal, waɗanda kurum ku ana sa ku ɗaina ku yo ɗan taranzita ɗinku ku kawo kaya bakin iyaka a wuce da su Najeriya, ku na za ku hitowa ku matsa mana ku ce dole gwamnatin Nijar sai ta buɗe iyaka. Shin ku 'yan kasuwan Maraɗi kun hi sauran 'yan kasuwar sauran jihohi na su da ba su hito ba sun ka biɗi haka nan? Ai ba ku ɗaina ba. Ai akwai 'yan kasuwa Agadez, akwai Chambre de Commerce Agadez, akwai Chambre de Commerce Dosso, akwai Chambre de Commerce Niamey. Jihohi takwas gare mu duk suna da Chambre de Commerce. To su ba su ga kawo kaya na, ko su abun bai shahe su ba? Su dan mi da ba su ce su a buɗe musu iyaka sai ku 'yan Maraɗi? Dan shi mun ka ce kamar ƴan karen farauta kuke na Ɗahiru Mangal, saboda Ɗahiru Mangal na da buƙata ala dole sai a tursasa ku a ce ku buɗe iyaka. In ba da haka nan ba, miya ka in ba ƙira mi ci gawai. Magana ce muke ta kishin ƙasa, magana ce muka yi ta zancen ƙasa, magana ta muka yi ta samun 'yancin kanmu. Ku bar mu da iyakanmu mu ruhe ma Benin ita har sai mun ladabtar da su takwana su gane Nijar ba kan wallasa ba ta. Tun ruhe iyakanmu da Benin zakku yanzu a gaya muna wani yunwa ta kashe ɗan Nijar. Yunwa ta taɓa kashe ɗan Nijar? An taɓa kai ɗan Nijar likita a ce yunwa ta kashe shi? Ina an ka kai kashe? To saboda Allah da Annabi, mutane 'yan Nijar, muna son junanmu, dole sai mun nuna kishin ƙasanmu, sai mun nuna tsakanin da Allah muna son ƙasanmu. Amma kar mu zama ƴan karen farautar wasu, don Allah don Annabi. Dan abin da mun ka kula cikin wagga harka ba wai 'yan kasuwa na ba na Maraɗi, a'a, 'yan Nijar na kurum ƴan karen farauta wasu manya-manya 'yan kasuwan Najeriya da adda wasu buƙata tasu. Saboda abin da muka kula, duk wanda ya kula ya san Maraɗi pôle économique, ai ba 'yan kasuwan Maraɗi na ba, aihohin Maraɗi a pôle économique ɗin Maraɗi. Ƙarhin su 'yan kasuwa na masu kuɗi na Najeriya daga Yokoman da bisa Cotonou. 'Yan kasuwan Maraɗi sai su saje da 'yan kasuwan Nijar, kamar su 'yan Nijar nasu yo commande ɗinsu su kawo 'yan kasuwanmu na Nijar, 'yan Maraɗi su ga komi da komi, sai an ka kaya nan iyaka Maraɗi sannan su wuce da su, su shiga da su. Ai ba abin da mu sani ba.
Ka gane, ai suna a ƙarhin Chambre de Commerce ɗin na Maraɗi. To da Allah da Annabi mu rufa ma junan mu asiri. Wanga magana ta samun incin kai, wallahi ƙyan Nijar sai fa mun mai da komi ba komi ba, sai mun sadakar da komi namu in dai muna son incin kanmu shi dawwama. Sai fa mun sadakar da komi namu, sai mun mai da komi ba komi ba, sai mun mai da yuƙan mu kube, kwaɗanmu da wani abunmu duka mu haɗiye shi mun zama tsintsiya maɗarminki ɗaya, matuƙar muna son mu cimma guri. Amma kada wani shi yi unhwani da 'yan kasuwar Maraɗi shi ce a'a su 'yan kasuwa, a'a, 'yan kasuwar Ɗahiru Mangal ɗaya da sauran 'yan Najeriya bakin ta kenan. Masala.